Ana ya ce wa minha, daga cikin irin miyagun tasiri da laifuffuka suke haifarwa bawa, hirmanu ta'a, zai haramta wa kansa da'a ga Ubangiji, wato saban Allah zai hana shi da'a. Falau lam yakun lizanbi uqubatun illa annahu yasuddu an ta'atin takunu badalahu, da a ce zunubi ma bai da wata uquba illa kawai yakan hana bawa yin wata da'a da ita ce makwafin wannan zunubi. Sai sanda za a zaba wa Allah, to wata da'a ce aka wance kalar, wata da'a ce a nan da Allah ta'ala ya ce ai aka ci, ai shi ne zunubi, shi ne saban Allah. Zaka dukkan wani saban Allah makwafin wata da'a yake zama. Idan mutum ta fuskar imani ya bujire wa imani da Allah, ya yi kafirci, kaga kafirci makwafin imani, shirka makwafin tauhidi take zama, makwafin kaɗaita Allah, bid'a makwafin sunna ce. To duk wata ma'asiya makwafin wata da'a ce da bawa zai yi. In kana a afrad ahadu ta'at, tozar ta sallah makwafin tsayar da sallah, hana zakka makwafin ba da zakka ne, ƙarya makwafin gaskiya ce. Don haka duk wani abu na saban Allah wata da'ar ce aka ture guri guda, aka aje saban Allah a gurin. To ko da a ce zunubi ba shi da wani tasiri mummuna face zai haramta wa bawa samun tagomashin da'a ga Ubangiji, wa yaqta'u alaihi wa yaqta'u tariqa ta'atin ukhra, ya shiga ya tare masa, ya canje masa hanyar samar da wata da'ar, fa yaqta'u alaihi tariqun salisa, fa yaqta'u alaihi tariqa thalitha, thumma rabi'a wa halumma jarran, ya riƙa yanke masa hanyoyin wato da'a. Don sanda wata da'ar ya dakata da wata, to wannan da'ar rashin ta zai haifar da wata da wannan.